Fadar gwamnatin tarayya ta ce nan gaba kaɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai canja wasu ministocinsa sakamakon gaza gudanar da ayyukan da za su nuna taimakawa gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Shin ko menene amfanin taza da tsifa na kunshin majalisar zartarwar?
Ya riga ya yi ƙunshi da kwarkwata tun a naɗin, ga alama ba manufa aka bi ba ko kuma neman sakamako mai kyau. A'a, an yi ƙoƙari a saka wa waɗansu ne rawar da suka taka wajen zaɓe.
Ma dai gwamnatin Kano ta ciyo bashin naira biliyan 177 don inganta harkokin ruwan sha, lamarin da ya kawo cece kuce tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma tsagin Gandujiya.
Da tun farko da suka san ya kamata su yi wannan, da ba su ɗauko aikin gada wanda ba shi da amfani a yanzu yadda al'umma suke fama da tattalin arziki. Da wannan sola da suke kashewa ta 4 biliyan, da ba su yi wannan aikin ba.
Ganduje da yana gwamna a Kano sai da ya sai da Kano ma gaba ɗaya ya salwantar da ita. Mutumin da ya ciyo bashi kala-kala na babu gaira babu dalili, bai tsina na komai ba sai abubuwan da talaka ba zai gani iji daɗi ba.
Bayan hukuncin kotuna biyu masu cin karo da juna, yanzu haka dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC ta ce ba gudu ba ja da baya, duk da zagon ƙasar da ake yi mata, ta shirya gudanar da wancan zaɓe.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta tana nan akan tsarinta na gudanar da zaɓe, babu gudu babu ja da baya.
Duk wani magana na mutum ya ce wai ba za mu tsaya ko ba za a yi takara ba ko ba za a shiga zaɓe ba, ƙarya ne wa.
Irin abubuwan da kuka yi a wancan lokacin wanda Profesa Sheka ya taya gwamnati murna, watakila abin da suke tunanin zai faru a yanzu kenan, shi sa suke jin tsoro.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ne ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Fadar gwamnatin tarayya ta ce shiri ya yi nisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya wasu daga cikin ministocin ƙunshin gwamnatinsa sakamakon rashin kataɓus wajen gudanar da ayyuka da za su taimaka wa gwamnati da kuma al'ummar Najeriya. Kamar yadda aka sani dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun a lokacin da ya rantsar da ƙunshin majalisar zartarwa na gwamnatinsa ya ce duk wani minista da ya bawa mukami ya nuna gazawa ta ɓangarori da dama zai cire shi daga mukamin sa dan sauya shi da wanda ake ganin zai iya taka rawa wajen taimakawa al'ummar Najeriya.
If you are performing, nothing to fear. If you miss the objective, we review. If no performance, you leave us.
A wancan lokacin da ya shugaban ƙasar ya ba wa ministocinsa da masu manyan mukamai a gwamnatinsa su dinga miƙa rahoton ayyukansu duk ƙarshen wata, wanda da shine za a iya cewar shugaban zai sanya kowane minista ko kuma jami'in gwamnatinsa a bisa sikeli don yi masa hisabin tsallakewa ko akasin hakan.
The president has expressed his desire to reshuffle his cabinet, and he will do it. I don't know whether he wants to do it before October 1, but he will surely do it.
Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya ce zai yi wa majalisar zartarwar kwaskwarima ne, inda ya ce watakila zai yi hakan kafin 1 ga watan Oktoba, amma dai a cewarsa tabbas ne, la shakka zai yi kwaskwarima ga kunshin majalisar zartarwa. Mr. Onanuga ya ci gaba da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministocinsa su daina jin kunyar yin magana a kafofin yada labarai, domin kuwa yana daga cikin ayyukansu kare gwamnati da bayyana wa al'ummar ƙasa irin ayyukan da suke yi. A cewarsa wasu daga cikin ministoci na gudun magana a kafafen yada labarai ne, wanda hakan koma baya ne ga yadda ya kamata a bayyana ayyukan gwamnati. Kazalika wasu bayanai ma sun nuna cewar kimanin ministoci 11 ne wanda wannan canji zai shafa, da aka ce shi kansa shugaban ma'aikatan fadar Bila Femi Gbajabiamila zai iya rasa kujerarsa da ake ganin tsohon ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola zai maye gurbinsa. Sauran da ake ganin wannan canji zai shafa sun haɗar da ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. Tinubu zai iya naɗa ƙaramin minista a wannan ma'aikata. Kazalika ma'aikatar jin kai wadda Betta Edu ta jagoranta, akwai alamun shugaban ƙasar zai rushe waccan ma'aikata.
Sauran ma'aikatan da za su iya tsintar kansu cikin yanayin sauyi sun haɗar da ministan ma'aikatar sadarwa, wato dai Mr. Bosun Tijani, sai ma'aikatar muhalli da Ishak Salako ke jagoranta, sai kuma ma'aikatar kasafi da tsare-tsare ƙarƙashin jagorancin Sanata Atiku Abubakar Bagudu da ministan kasuwanci Doris Anite, sai ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo da dai makamantansu. Amma dai wasu ministocin da yiwuwar sauya musu ma'aikata, kamar yadda al'adar shugabanni lokacin da za su yi wa ma'aikatansu garan bawul sukan gudanar da wannan tsari. Sai dai tambayar a nan, shin akwai tasirin taza da tsifa ga kunshin majalisar zartarwa irin wannan lokaci? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne, ya ce a lokuta da dama ana samun kitso da kwarkwata ne a kunshin gwamnati ko kuma wasu ba sa iya taka rawa wajen gudanar da ayyukansu na daga cikin dalilan da shugaban ƙasa ke ganin dole sai ya ɗauki wannan mataki.
Yin garan bawul yana da tasiri saboda za ka iya samun wanda ka ɗora wa wani aiki ya yi sakaci ko ya ganganci ko aikin ya fi ƙarfinsa ko ya kasa fahimtar aikin ko ya fiye laƙaƙai laƙaƙai, ya fiye jan ƙafa. Saboda haka da zarar ka ga baka samun biyan buƙata, sai ka cire shi ka ɗora wani. To wannan cirewa, ko mutum ɗaya ka cire, zai wajabta ko dai wasu su matsa, don haka waɗanda suka matsa kuma ka kawo wani, ko kuma ka shigo da wasu sabbin hannu, a wani sabon hannu wanda zai cike wannan gurbin da ka taɓa.
To amma wasu suna ganin cewar yawanci gwamnati tana da manufofin da take tafiya a kai. Shin baka gani watakila wani zai ce wannan manufofin da ake tafiya a kai, idan gwamnati ta ɗora ministocinta ko kuma wasu masu mukaman gwamnati a kai, ba lallai su sauɗe daga wannan manufofi ba?
A'a, ba haka ba ne. A asali ma za ta iya yiwa ai wani ba bai ma fahimci manufar ba, wani kuma yi maka kafar ungulu, ya fahimta yi maka kafar ungulu. Wani kuma sakamakon da ake fata ne ba a samu a tattare da shi, ko dan bai fahimci aikin ba, ko dan bai iya aikin ba, ko dan wani dalili daban. Saboda haka kowane dalili ne isa ka ga baka samun sakamakon da kake sa rai, abin da iwa jaba shine ka yi wannan tankaɗe da rairaya. Wanda za ka sauke, ka sauke, ka ce ka gode, ka sauke. Wanda za ka canja masa wani guri saboda ka fahimci gurin da ka tura shi ne bai dace da shi ba, ka mai da shi gurin da i dace da shi, ka kawo wani da ifi dacewa da nan wurin. To shine ai tankaɗe da rairayar da ake nufi.
Shin ka gamsu ko ya kuke kallon ita kanta majalisar zartarwa ta gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Tana taka rawa wajen ganin cewar abubuwa suna tafiya inda ya kamata ko akasin haka?
Ina fa, ai ga alamu tun ya riga ya yi ƙunshi da kwarkwata tun a naɗin, ga alama ba manufa aka bi ba ko kuma neman sakamako mai kyau. A'a, an yi ƙoƙari a saka wa waɗansu ne rawar da suka taka wajen zaɓe, shi kenan. Saboda haka wannan ya sa ka an ɗebi da yawa waɗanda ba su cancanci a tafi da su ba, kuma waɗansu da yawa da suka cancanci a tafi da su, wani la'akari da wata siyasa ta daban ta sa ba a ɗauke su a tafiyar ba. Shi yasa za ka ga babu sakamako mai kyau a gwamnatin tun da ta hau.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, malami a tsangayar koyar da kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Gwamnatin demokuraɗiyya dai zaɓe ne ke tabbatar da ita, wanda ake ganin zaɓen waɗanda za su iya sauke nauyin al'umma shine hanya mafi sauƙi don tabbatar da nasara a kowane tsari. Zaɓen ƙananan hukumomi dai a nan jihar Kano yana zuwa da wasu ayoyin tambaya tun bayan da farar safiya wasu daga cikin jam'iyyu ke kalubalantar yawan adadin kuɗaɗen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC, ta sanya a matsayin kuɗin fam ɗin takara, wanda suka ce abin kunya ne hukumar ta sanya naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fam ɗin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma da mataimakinsa, yayin da ɗan takarar kansila kuwa zai biya naira miliyan 5. Matakin ne ya kawo shugaban hukumar KANSIEC, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, biyo bayan wasu jam'iyyu uku sun maka hukumar a gaban kuliya don kalubalantar wannan tsari. Shugaban hukumar ya rage naira miliyan 1 ga ɗan takarar shugabancin karamar hukuma da mataimakinsa da kuma kansila. Ma'ana dai za su biya naira miliyan 9, yayin da kansila kuwa zai biya naira miliyan 4. Ko da yake a wannan rana ma dai kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ya ki amincewa da buƙatar jam'iyyar APC na dakatar da ci gaba da shirin gudanar da zaɓen bayan da jam'iyyar ta hannun mambanta Honorable Aminu Aliyu Tiga ya shigar da wannan ƙara.
Mai shari'a Simon Amobeda ya ce hukumar zaɓe ta ci gaba da shirin gudanar da wancan zaɓe, yayin da kuma a ranar Juma'a za a fara gudanar da shari'ar don jin ta bakin ɓangarorin biyu. Ita kanta jam'iyyar NNPP na mamakin zagon ƙasa da APC ke yi don gurgunta wannan tsari na demokuraɗiyya wanda ya ba da damar samar da shugabannin ƙananan hukumomi. Jam'iyyar ta bakin kakakinta Honorable Musa Nuhu Yankaba na ganin abin da ya faru a baya lokacin zaɓen da jam'iyyar APC ta gudanar ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban hukumar zaɓen ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ahalin Kwankwasiyya ba su shiga zarafinsu ba. Bai ga dalilin da a yanzu suke ƙoƙarin saka waigi a wannan tsari ba. A don haka kodar ba sa yi za su shiga zaɓe, kuma suna da tabbacin jam'iyyar APC za ta kwashi kashinta a hannu matuƙar ta shiga wancan zaɓe.
In har a wancan lokaci Profesa Ibrahim Sheka ya gabatar da zaɓe kamar da constitution na jihar Kano ya bashi dama, to me laifi kuma yanzu wannan gwamnatin ita ma ta kafa hukumar zaɓe da za ta zaɓen ƙananan hukumomi? Shin abin da Gandujiya da APC suka yi a wancan zamani da Dr. Ibrahim Sheka ya gabatar da zaɓen shine yanzu suke jin tsoro wasu su yi? To ai irin abubuwan da kuka yi a wancan lokacin wanda Profesa Sheka ya taya gwamnati murna da kuma ake taya APC murna cewa sun ci zaɓe, abin da suke tunanin zai faru tun da su ma gwamnati ce, watakila abin da suke tunanin zai faru a yanzu kenan, shi sa suke jin tsoro. Amma in ba haka ba, su shigo zaɓe mana. Waye hana jam'iyyar APC shiga zaɓe? Mu ko ɗar ba ma yi. Jam'iyyar mu ta NNPP ta kafa hukumar zaɓe, kuma kowa ya san waye shugaban hukumar zaɓe nan, Professor Sani Lawan Malumfashi ne. Kowa ya san aikinsa, ya san zakakurin mutum ne, kuma ya san mutum ne wanda no compromise, ba ma za ka doso shi da zancen maganar cin hanci da rashawa ba. Kuma ina tabbatar musu yadda i rantsuwa, na je tarurrukansa ya fi sau guda biyu, yake cewa duk mutumin da izo ci zaɓe ko a wace jam'iyya ce zai bashi. To me abin ɗarɗin APC? Za su shiga zaɓe mana, in dai sun ci zai ba su. Mu kuma ba sa gaban mu. Abin da suka yi ne, wato kamata dini ne ta dani kenan. Abin da suka yi ne suke jin tsoron wata mata yi. To ai su ma gwamnati ce da suka yi. Dan haka mu ba wannan ba ne. In suna da buƙatar zuwa shiga zaɓe, ba mu hana jam'iyyar APC da duk wasu jam'iyyu zuwa shiga zaɓe ba. Abin da dai ba za mu yadda da shi ba shine ku kun yi amfani da lokacin ku kun gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi hankalin ku kwance, yanzu kuma kuna son ku yi amfani da kotuna domin ku tayar mana da hayaniya a jihar Kano. Wai duba da cewar yanzu ba kuke da gwamnati ba, saboda haka bari ku shiga kotuna, tunda ana zargin cewar kuna daurin gindi a kotuna, saboda haka bari ku hana ko kuma ku kawo hautsini a zaɓen da za a yi na ƙananan hukumomi a jihar Kano. To in Allah yadda ba za ku yi nasara ba, domin gwamnati ba tafi gwamnati ba. Dan sun san cewar ba za su cin ba, duba da irin ayyukan da gwamna Abba Kabir ke raɓaɓɓako wa mutanen jihar Kano. Sun san ba za a zaɓi wata jam'iyya ba NNPP ba inda gwamna yake. To wannan dalili yasa suke ta wannan soki burutsu, kuma suke ta wannan famfangari, suna ta gewaye gewaye. Wannan kuma shure-shure baya hana mutuwa.
Honorable Musa Nuhu ‘'Yan Kaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a nan Kano. Ko da yake wasu na ganin ba lallai APC ma ta shiga zaɓen ba sakamakon yadda take tafiyar hawainiya da kuma ƙalubale dangane da kuɗin fam ɗin takara da hukumar zaɓe ta sanya. Sai dai kuma jam'iyyar dai a Kano ita ma dai ta ce ba gudu ba ja da baya za ta shiga wancan zaɓe. Honorable Ahmad S. Aruwa a matsayinsa na kakakin jam'iyyar APC jihar Kano na bayyana dalilansu na zuwa kotu don saka waigi ga gudanar da wancan zaɓe.
Maganar ba za mu shiga zaɓe ba, wannan zance ba gaskiya ba ne. Akan dai ƙa'ida da doka dai, na san cewa akwai court order da aka bayar, wanda kuma wannan court order jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara akan maganar kuɗin da aka sa wa 'yan takara. Argument ɗinmu shine babu wata hukuma a Najeriya ta zaɓe mai bi mu da muka kalla a doka da za ta karɓi kuɗin ɗan takara. Domin kai la'akari, INEC ta ƙasa ba ta karɓan kuɗin 'yan takarkaru. Tun da ake shugabancin Najeriya baka taɓa jin wani shugaban ƙasa ya je ya biya kuɗin fom na INEC ba. Kana a nan jiha babu wani gwamna da ya taɓa tsaya takara da ya je biya INEC kuɗin wani fom. To da haka sai hancin wannan doka ita ce muka nemi ita kotu da ta nemi ta tsaye da wannan maganar karɓar kuɗi, kuma aka ba da court order daga nan zuwa 4 ga watan Oktoba ita kotun za ta saurari wannan ƙara domin su waɗanda suke awar karɓan kuɗin su je gaban kotu su kare kansu. So kaga bai da wani alaka da maganar APC ba za ta tsaya takara da jam'iyyar NNPP ba. Duk wani process na maganar takara muna nan a kai, muna nan akan tsari. Abin da muka yi kuka muka mika a kotu da kuma sauran jam'iyyu suka mika shine maganar kuɗin fom. Suka ce sun rage, muka ce doka ba ta a rage ba.
Abin da aka ce a dakatar da karɓan kuɗi. Duk wani magana na mutum ya ce wai ba za mu tsaya ko ba za a yi takara ba ko ba za a shiga zaɓe ba, ƙarya ne wannan.
A baya akwai wasu rahotanni da ke nuna cewar kaman wai za ku shiga zaɓen ne domin ɓata gari. Ba mu sani ba ya kuke kallon wannan zargi.
To wannan ai shirman banza ne. Idan ka zo kana maganan wani mutum zai shiga zaɓe don ɓata gari, to zai ɓata kansa lokaci ne. Kar ka manta fa yadda suke tunanin sun riƙe gwamnati a yanzu. Mu ma mun yi gwamnati shekara 8. Kuma muna da gwamnatin tarayya a yanzu. Waye zai ɓata wani kansa lokaci ya zo don ya ɓata ruwa? Yan takarkaru ne da mu. Hasali ma yanzu idan ka duba, tun da mun ce mun mika list kuma muna kan process, ai process ɗin su muke jira. Duk wani abin da suka gabato mana da shi, me suka zo da shi suka ga cewa ba mu yi ba ko mun ce ba za mu yi ba? Abin da muke kuka a kai, kuɗin fom wannan kuma doka muke so ta duba, akwai ka'ida, ya kamata a biya ko bai kamata a biya ba, wanda ya cike ya biya, menene doka, menene matsayinsa a dokance? Kaga ita ce magana. So duk wani kalma da wani mutum zai faɗa, su suke kiɗan suke rawar su, ba abin da ya mana zafi da kalmomin da za su faɗa.
Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Kano kenan, Honorable Ahmad S. Aruwa. Wannan ta sanya ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC, ta fitar da sanarwar cewar masu ikirarin akwai wata oda daga kotu da ta bada umarnin hana gudanar da wancan zaɓe babu gaskiya kan wannan lamari. A don haka ita tuni hukumar zaɓen ta ci gaba da gudanar da shirinta, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Bashir Habibu Yahaya, ke waɗannan kalamai.
Dangane da takarda da ake ta yawo da ita a social media, wasu daga cikin wasu ɓangarori na 'yan siyasa, cewar kotu ta ba da umarnin dakatar da zaɓe wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano take shirin gabatarwa a wata mai zuwa 26 ga watan 10 na wannan shekara. Wannan takarda ba takarda ce sahihiya daga kotu ba, ba sahihiyar takarda ba ce ba kuma wata takarda ce da za a amince da ita ba. Don haka hukumar zaɓe mai zaman kanta tana nan a kan tsarinta na gudanar da zaɓe 26 ga wata mai zuwa insha Allah, babu gudu babu ja da baya. Kuma cikin hukuncin Allah wannan zaɓe kamar an yi shi, saboda doka ce ta ba da dama, kuma doka ce ta kafa hukuma, doka ce ta ba da dama, kamar inda doka ta ba wa hukuma irin wannan a baya suka gabatar, a wannan lokaci ma kuma za a yi cikin hukuncin Allah. Kuma Kano jiha ce ɗaya daga cikin 36 da suke Najeriya. Dukka jihohi mafi akasari sun yi zaɓen nan, wani kaɗan da ba su yi su ma suna kan hanyar yi. Saboda haka Kano ba za ta zama daban ba. Don haka duk wanda ya ci karo da wannan takarda, muna mai tabbatar masa cewa takarda ce wadda take ba sahihiya ba, ba kuma wacce za a yi la'akari da ita ba. A yanzu haka waɗanda suka aminta suka gamsu da cewa zaɓe zai yiwu, tuni 'yan jam'iyyu suna can suna sayan fom na takara da ciyamomi da kansiloli a bankin da ake sayarwa da fom, wanda a yadda tsarin jadawalin gudanar da zaɓen yake a wannan hukuma mai zaman kanta jihar Kano, hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar Kano, yau ne ranar da za a rufe sayar da fom in ba wani dalili ya sa an ƙara ba. Saboda haka wanda duk suke da niyyar yin takara kada su saurari wannan takarda da ake yawo da ita, ba ta da tushe ballantana makama.
Malam Habibu Bashir Yahaya kenan, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar KANSIEC a nan Kano. Nan gaba kaɗan za ku ji gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf a karan farko ta ciyo bashin da ya kai naira biliyan 177 don inganta harkokin ruwan sha a jihar Kano. Amma kafin mu kawo muku wannan labari, mu ratse siyasar jam'iyyar APC, inda Awwal ba matsala Autan Faira ke ganin irin yadda Sanata Barau I Jibrin ke yi wa al'ummarsa ayyukan ci gaba, dole a sanya shi cikin mutanen da suka ciri tuta a jam'iyyar APC.
Bisa ga abin da muke ganin yana yi na taimakar al'umma maza da mata, gabas da yamma, kudu da arewa, ba iya ɓangaren da yake wakilta na Kano ta Arewa ba, a'a, Kano ta tsakiya, Kano ta kudu, wato dukkan portfolio local government, ba inda taimakonsa bai je ba. Don haka dole mu gode masa, mu jinjina masa bisa ga wannan abin da yake, mu masa, mu taya shi addu'ar Allah ya karfafe shi, ya daɗa ba shi dama ya ci gaba da taimakon al'umma irin haka.
Wasu za su ce kai shugaban ƙungiyar Inuwar Samarin Faida ne, ma'ana dai kuma za ku goyi bayan Sanata Barau kuma ku narke ke.
A to ai kaga ƙungiyar mu ta addini ce, kamar da na saba faɗa, Inuwar Samarin Faida Tijjani da kira zuwa, wato Inuwar Samarin Faida Multipurpose Cooperative Society. Amma mun yi alkawari, duka 'yan ƙungiya sun sani, duk inda muka ga mutum yana taimakar al'umma, mun yi alkawarin za mu zo mu yaba masa yadda ya taimaki al'umma, mu ko mu ga da me za mu taimake shi, sai mu ce muna da addu'a, za mu taimake shi da addu'a, sannan za mu taimake shi da yawan jama'ar da muke da ita akan abin da yake so na ƙuri'a yayin da wata buƙata ta tashi. Saboda haka a shirye muke.
Muke mu taimaki Honorable Barau Jibrin, balle ya ce zai yi amfani da wannan ƙungiyar tamu ta Inuwar Samarin Faida wajen taimakar tsarin addini da sauran abubuwa da za a yi daban-daban a cikin wannan addini namu.
Da yiwuwar dai wato za ku goya masa baya kuma ku ce za a sa ƙwarya a gurbin.
A wannan ai an gama magana. Mu duk mai taimakon al'umma wallahi sai mun taimake shi da irin abin da in mun masa zai ji daɗi. Shine gaskiya. Ƙungiyar mu ta Inuwar Samarin Faila tana tare da duk mai taimakon al'umma. A yanzu kuma wanda idan mu ya kai ba irinsa a taimakon al'umma a jihar Kano, to shine Honorable Barau Jibrin Maliya, ba jira sai ba.
Awal ba matsala autan faira kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. Sai dai kuma ahalin jam'iyyar APC irin su matashi Haidar S. Sharaɗa na ganin tuni sun yi nisa wajen bayyana wa al'ummar ƙaramar hukumar birni wanda ya kamata a sahalewa wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Idan ka zo ka ɗauko Honorable Jamilu Zango a ƙaramar hukumar birni ka ba shi shugabancin ciyama, ka aje ƙuri'a a gurbinta, saboda mutum ne wanda a tarihin siyasarsa ya riƙe mukamai da yawa, tun daga matakin chapter zuwa mazaɓa zuwa local government, ya san menene local government. Amma ba za ka je ka ɗauko awon igiya ka bashi takarar ciyaman ba, ba zai yiwu ba.
Amma ba an ji kana yaban wani ɗan takarar ba kwanan nan, yaushe kuma ka bar sa ka dawo?
A matsayina na ɗan jam'iyyar APC ina da dama in tallata kowane irin ɗan takara inda ɗan APC ne, tunda magana ake yi ta takara kuma a jam'iyya ta nake. Ka gane? Saboda haka Honorable Jamilu Salisu Zango ya cancanta ya fito ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni, amma kar a je a ɗauko mana wani ɗan takara awon igiya, musamman ka duba gwalan nan. Mun gaya musu ɗan takarar da ake so a ba awon igiya ne wallahi.
A wace jam'iyya kenan?
A APC yake.
Amma APC kuma kana cikin ta kake kware mata.
A to ai dole in ka ga ba daidai a APC ba, waɗan takarar da mai cancanta ba, musamman Ibrahim Mu'azzam ma ba kowa ya san bai cancanta ba. Awon igiya ne. Kan wanda ya ɗauki takara ba Mu'azzam Mabu a Gwale. Daga nan nake so in yaba Salisu Horo Sharaɗa saboda irin abubuwan alkhairin da yake a siyasa. Mutumin mu ne, abokin mu ne, kuma Allah ya dafa mai a cikin harkokinsa da yake na yau da kullum.
Matashi Haidar S. Sharaɗa kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar birni. Kamar da kuka ji a baya, gwamnatin Kano ta samu bashin naira biliyan 177.4 daga hukumar ci gaban Faransa, wato dai French Development Agency, domin samar da ruwan sha a jihar Kano. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ruwa na jihar Alhaji Ali Haruna Makoda ya wakilta yayin gudanar da wani taron ƙara wa juna sani na kwana 2 da aka gudanar a nan Kano domin bibiya da tsara aikace-aikace, wanda ya samu halartar wakilai da dama daga jihohin Plateau da Enugu da Ondo, kamar yadda rahotanni suka nuna. Honorable Ali Haruna Makoda ya ci gaba da cewar aikin samar da ruwan sha yana daga cikin shirin inganta samar da ruwan sha na ƙasa wanda ya samu sahalewar ma'aikatar albarkatun ruwa ta Najeriya. Sai dai kuma ahalin siyasar APC na mamakin yadda gwamnati ke ciwo waɗannan maƙudan kuɗaɗe a matsayin lamuni, inda Honorable Nasir Usman Ziko ya ce tun a baya gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ƙoƙari wajen ganin an magance matsalar ruwan sha a Kano, amma ahalin Kwankwasiyya suka dinga sukar wannan mataki, inda ya ce gwamnatin Kano ta bar jaki a yanzu tana dukan taiki.
Babu laifi idan za al'ummar jihar Kano aiki wanda za su amfana da shi, musamman yadda ake matsalar ruwa a wannan jihar Kano, unguwanni da dama ba su da wannan ruwa. To amma su suka jawo wannan abin tun farko a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yunkurin samar da sabuwar madatsar ruwa a jihar Kano, wacce tun lokacin Sarki Alhaji shekaru 70 baya da aka samar da madatsar ruwar Challawa, sai Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya samar da wata a Tamburawa, wacce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yunkurin samar da wata domin bunƙasa samar da ruwan sha a jihar Kano, duba da yawan al'ummar jihar Kano da muke da su. Amma suka dinga sukar wannan manufar, suka hana a karɓo, suka hana kuma a samar da ruwan sha a jihar Kano, suka mayar da abin siyasa. Haka Sarkin Kano Sunusi a wancan lokacin yana sarki ya soki manufar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin samar da electrical rail wajen samar da cinkoso a cikin birnin jihar Kano metropolitan ɗin local government takwas da za a samar da wannan jirgi. To amma ake ganin wannan abin burgewa ce, ake cewa lokacin tattalin arziki, yanzu kuma sun tafi sun je sun karɓo bashi domin samar da ruwa. To babu laifi in an samar da ruwa, muna buƙata al'umma fita daga cikin kangin wahalar ruwa da ake fama da ita a wannan jihar tamu ta Kano. To amma kalubalen shine da tun farko da suka san ya kamata su yi wannan, da ba su ɗauko aikin gada wanda ba shi da amfani a yanzu yadda al'umma suke fama da tattalin arziki, da wannan sola da suke kashewa ta 4 biliyan wata ba ake cirewa ake mai da sololi a cikin birnin Kano, da ba su yi wannan aikin ba, da sun yi utilizing kuɗaɗen wajen tabbatar da cewa an samar da ingantaccen ruwan sha a jihar Kano, an samar da madatsar ruwa sabuwa kamar yadda suke ƙoƙarin Yanzu ba tare da an karɓo bashi ba. Wannan bashin da aka loda al'ummar jihar Kano ba a yi shi akan ka'ida ba, kuma bai dace ba, duba da cewa muna da kuɗaɗen mu da sun yi amfani da shi wajen yin inganta wannan madatsar ruwa ko samar da sabuwa. Za mu yi Allah sa albarka a ciki, amma sun tafi sun kashe kuɗaɗe a inda bai dace ba, kuma sun je sun loda mana bashi, wanda kuma ba ma goyon bayan wannan abin da suke yi ko suka yi ko suke yi.
Sai da kuma Honorable Nasir Usman Ziko na bayyana wannan ƙalubale ga tsarin ciyo wannan bashi. Gefe guda kuwa, Alhajiji na Goda, babban mataimaki na musamman ga gwamna Abba kan yada labarai, ya ce shi fa bashi hanji ne, domin al'ummar Kano za su ga inda kuɗaɗensu za su je, ba wai kamar yadda gwamnatin baya ta gudanar da mulkinta ba.
Ganduje da yana gwamna a Kano sai da ya sai da Kano ma gaba ɗaya salwantar da ita. Mutumin da ya ciyo bashi kala-kala na babu gaira babu dalili, bai tsina na komai ba sai abubuwan da talaka ba zai gani iji daɗi ba. Yanzu idan kun je kuna faɗar wannan, ai talakawa ma sai su la'ance ku la'anta irin ta siyasa. Ku ce gwamnatin Kano da ta yadda da al'umma, ta yadda da kishi, take taimakawa al'umma, wai ku ce wai gwamnatin Kano ta ci bashi. To menene in gwamnatin Kano ta ci bashi wanda ku ba kwa fahimtar ma al'umma me ya kamata ku gaya musu wanda za su yadda da shi? Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Ganduje ba irin Paris Club da bail out da bai karɓo ba, ba irin cin bashi na kuɗaɗen ƙasashen waje da bai ci ba. Ya zo ya yi abin da ya ga dama a jihar Kano, amma yanzu saboda ba kwa kishin al'umma wai ku ce gwamnatin Kano za ta ci bashi. To ta ci bashi ma, in ma ta ci bashi, barnar da Ganduje za a gyara ba? Abubuwan da kuka yi, kuka lalata ilimi, kuka lalata hanyoyi, kuka salwantar da Kano, shi za a gyara. Amma ku zo kuna magana dan Gandujiya ko yana da kunya, kun yi abubuwa na laifi, kun ci amana al'umma, kun ci amana talakawa, amma kullum ba kwa kishin al'umma, sai ku rinka faɗar abubuwa wanda al'umma ba za su yarda da shi ba. Wannan muna so mu gaya muku, gwamnatin Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya, muna gode wa Allah da Allah ya raraki Ganduje da ahalinsa daga jihar Kano.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf akan yada labarai, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.